Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa a cikin Salinga TV da ke zuwa muku ta YouTube channel da kuma Facebook, WhatsApp, Instagram da kuma ainihin sauran social media. Muna kuma godiya da kasancewa tare da mu da ake yi. A mun samu wasiƙu da kuma kiran waya da dama dangane da shirinmu da ta gabata da muka gabatar da malam, kasancewa an samu tangarɗan sauti. Mun gode da ainihin kira da aka yi, wani nuna mana cewa ana tare da mu. Kuma insha Allah rabbi za mu yi ƙoƙari mu gyara. Mun samu wasiƙu dangane da bayan da muka yi a cikin wancan zama da muka yi da Malam Sha Albani, dangane da bayanin da ya yi na cewa akwai wayansu halittu ko kuma al'umma banda mu wannan namu na nan mutane yan adam. To akwai wasu halittu su ma fa suna da irin nasu annabawan kamar da mu muke takama mana da namu. Hasali ma an ambaci suna da nasu Ibrahim din, suna da nasu Muhammadu, suna da nasu Musa, suna da kaza kaza kaza. To wannan abu da dama mutane suna ce suna neman ƙarin bayani. Hakan yasa a wannan zaman za mu nemi shi Malam Sha Albani ya ƙara mana fashin baki dangane da wannan. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullah. Ya ayyuka, malam?
Alhamdulillah.
To malam, ka ji bukatuwan al'umma, kuma dama don su muke zama a wannan wuri. To me za ka ce?
To, babu wani abin mamaki cikin abubuwa da suke faruwa da ikon Allah a gurin Allah. Shi dai shi gurin halitta zai mamaki abin da ya zo ba wanda bai sani ba. Amma abin ya shafi ilimi, in ka ji karkace ƙarya ne. Kuma hanya dai mafi sauƙi shine ka nemi ƙarin bayani.
Kamar da suka nema.
Yawwa. To don Allah ya ce wa kullu fawqa kullu zi ilmin alim. Kowane masani akwai sama da shi. Hatta in tafi Allah har a zuwa ga Allah a ce wallahu alam. Allah ne shine mafi sani. Duk bayanin da mai ilimi zai yi, zai ce wallahu alamu a ƙarshe. To ko bature da ake ganin kamar ba addini yake yi ba, in yayi rubutu ayyukan a sa full stop. Full stop din na a kullum ce wallahu alam. Saboda window ne. Idan wani ya zo zai sake putting ya buɗa, sai ya ci gaba da research.
Sai ma ya ƙara nashi ƙarin bayani.
Yawwa, kaga ashe ba a gama ilimin ba. Wato kullum ilimi ƙaruwa yake. To saboda haka mutane za su rinka tunanin kan ya haka abubuwa suke kasancewa. Amma mun yi maganar cewar lokacin da Allah ya kaddara aka samu wani abu ya fashe, don Allah ya ce yana son da sama da ƙasa yana son su zo, mun yi bayani can baya, ko suna so ko ba su so. Ƙalata atana ɗa'i'in, suka ce ma Allah za mu zo ma muna maka biyayya. To kawai sai aka ji kamar a ce ana zaune shuru, kawai sai a ji wani abu dan bam, wani abu ya fashe. To a haka abubuwan yake. Wani ƙur'ani na cewa ina sam abin nan, ita sama da ƙasa kana tare ta kan fafa ta kana da sama da ƙasa akwai hayaƙi ne a dunkule, sai muka fasa ta, sai ta bayyana, aka samu sammai, aka samu ƙasai. To a nan yana nuna mana cewar wato ai da ba ma saman balle a maganar halitta. Wato wani abu ne zai fashe aka same su. To da aka sami wannan abun da ya fashe, ai yana shine Allah yake cewa da ya fashe din yana ta faɗaɗa ne, yana ta faɗaɗa ne. Shine Allah yake cewa wa inna la musi'un, mu muna faɗaɗa ta ne, that is expand universe. Ana faɗaɗa ta ne up to now. Har yanzu maganar da muke nan faɗaɗa take yi.
Akai makalla, kafin mu a wannan, kasan da can tsakiya tsakiya ana cewa da nine planets shi aka fi sani a duniyance. To amma yanzu there are more than
Yes, da ya fashe.
Does that mean fashe wanda ya sa ake ta discover su?
Yawwa, Ana samun abin nan taurari, stars, galaxies.
Shi ne
Wato aka samu rukunin taurari, galaxies, about 300 billion stars approximately, bisa ga kaddarawa a tauraro kamar biliyan 300 idan suka yi rukunin su, su ake ce ma galaxies. Sannan kuma cikin taurari na akwai planets, duniyoyi. To daga ciki akwai duniyar mu. To ai galaxies din suna nan Birjit ne a cikin sararin samaniya, babu wani masani da zai ce maka ga iyakan adadin sun da karuwa suke yi. To a nan ne aka samu sun, rana kenan aka samu, sai aka samu ainihin Mercury, Venus, Earth, duniyar mu kenan, Mars, Jupiter, Uranus, Neptune, Pluto, Charon, Venus, Vulcan, Arch, Proserpina and others. Suna da yawa dai, lokaci ba zai ba mu ta bayanin su ba. So ita kanta Jupiter wato tana da girma da yawa, ita ne ma take kare mana abubuwan da ke faɗo mana sararin samaniya.
Sai su faɗa a cikin.
Yawwa, to ita Jupiter akwai wata wani tana da watanni da yawa. A cikin watanninta akwai wani wata ana ce mana Europa. To Europa nan akwai wasu halittu da aka gano a ciki. To saboda haka a duniyar Mars ma akwai halitta da can, a yanzu din ma akwai halittu a duniyar Mars. Mun yi bayani kwanakin baya Venus da Mars, har muka nuna hoton waɗanda suke bidiyon da suke ibada. To za mu zo mu nuna, mun yi maganar cewar a sararin samaniya akwai halittu birjit da Allah ya tada ya watsa su a ciki. To saboda haka a long time ago, shekaru masu yawa da suka wuce, babu wani malamin da zai ce maka ko masani zai ce maka ga lokacin da ainihin wa'annan halittu ma har suka fara zuwa suna base a duniyar mu. Ai da ba a duniyar mu suke, suna wasu duniyoyi ne, suna zuwa ne su yi base. Masana suka ce, scientists suka ce been about 1 million years, wato yawa shekaru later suka fara zuwa.
shekaru
Wannan duka faɗa ne, babu wanda zai ce mata hakikanin ga lokacin da suka fara zuwa suka samu base a duniyar. Kuma abin da zai baka mamaki, ai a cikin bidiyon da muka nuna nan akwai wani da ake hira da shi, wani za a gan shi namiji ne, har ita yar jarida mace ce take tambayan shi, kai kuma ba? Sai ce ai shi baya ne yanzu ma da ya zo ne daga wata duniya yanzu. Saboda haka mutane za su yi mamaki daga yanzu, a duk da suna base da base din, ai akwai sauran ɗan uwansu da suke can, suna kuma tashi nan su tafi duniya, har kuma wajen rana suke zuwa. Yaushe ne, wani technology ne aka samu har da za a ce bature je kusa da rana? A yanzu halin da muke ciki ba a samu wannan technology ba, amma har su har kusa da rana suke zuwa.
Ai, su ba mutane ba ne.
Yawwa, saboda haka mutane ne, a baka ji an ce human being qualify intelligent life ba? Eh, ba irin sauran mutane haka ordinary mutum ba haka. To haka Allah ya tsara su. To saboda haka yadda muka yi bayanin can a cikin hadisi da aka ce Allah ya ce Allah da zai khalaqa sab'a samawati min al-ardi mislahun. Allah ya halicci sammai bakwai a Qur'ani, ƙasa ma irin saman bakwai. Ka san masana kowa ya ta bayanin kanshi, amma shi magana Allah wani abu ne ake ganewa, amma hakikatan magana Allah tana nan a hakikanta.
Kuma sai dai fahimci iya abin da
Ka fahimci abin da, amma tana nan a hakika. Tun shi ya ce yana da sama bakwai, ƙasa ma bakwai, kuma ya yi maganan akwai halittu a ciki. Kuma can bayan mun yi maganan akwai halittu a ciki ko? Can mun yi magana cewar akwai halittu kaci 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 cikin sararin samaniya. To sai muka ce daga cikinsu wasu sun zo sun yi base a nan duniyar mu, waɗansu suka shiga cikin addinin Musulunci, wasu Kiristanci, waɗansu ma pagan ne. Muka ce to mafi yawancin suna bauta energy. Haka tambaye ni energy nan zafin rana ne, cewa a power ne na sararin samaniya. To sai muka yi maganar cewa Allah ya halicci mutane kuma kowanne ya sa su tsare da za su addini. Har aka tambaye babban malamin Sheikh Nasir Albani, malamin hadisi na karni na 21, babu wani wanda ya kai shi sanin hadisi har yanzu, ga shi da ya rasu. To saboda ya rubuce rubuce, musamman encyclopedia da ya rubuta akan hadisi wanda yake genuine da wanda yake fake volumes. So a waɗansu sun shiga addinin Musulunci. Za cikin bidiyon za ku ga inda masu alien ɗin suke sallah.
Har da ma wanda yake zahirin alien ɗin ne, komai da katon idon da menene duk na alien ɗin, shi ma yana tumsun kusan ƙarshe ma za a rinka nuna shi. To saboda haka wannan ba abun mamaki ba ne wai saboda haka ya kasance ko kuma mutane su rinka mamaki da al'amarin Allah. Al'amarin Allah ya fi tunanin, ya wuce tunanin dukkan mai tunani.
Amma a bidiyo din a nan duniya ba ne suke sallar koko a can tasu duniya ce suke sallar?
A nan ne, ai mun ce su Eh.
Ok, suka shigo.
To mutumin da zai tashi ya hau jirgin saman shi ya tafi har kusa da rana, akwai technology da ya wuce wannan? Eh, babu wani technology a yanzu wanda bature ya yi wanda ya fito. Kuma in baka manta ba, lokacin muna Liberty, ba shekara wajen 4000 su suna da jirgi mai sauka angulu da samarin abin nan mai nitso a ruwa da jirgin yaƙi ba tun wancan lokaci. To su Turawa kwata-kwata ya wuce shekara 100 da wani abu ne suka technology nasu ya haɓaka. To saboda haka wannan ba wani abun mamaki ba ne a ciki. Don haka shine sai a hadisi wannan aya da makaranta aka ce sabu ardin, ƙasashe guda bakwai, ko ka ce a mazanna inda mutane suke zama har kashi bakwai a sararin samaniya. A fi kulli ardin nabiyun ka nabiyukum, aka ce kowace duniya da kake ga akwai annabi irin Annabi Muhammadu. Wa Adam ka Adamukum, akwai Adamu irin Adamunku. Wa Nuh ka Nuhukum, akwai Nuhu irin Nuhunku. Wa Ibrahim ka Ibrahimukum, akwai Annabi Ibrahim irin naku. Wa Isa ka Isa ku, akwai Annabi Isa kamar irin Annabi Isan ku. Wayannan annabawa da aka ambata gaba ɗayan suna cikin ulul azam, su ne ainihin manya-manyan majors, manya-manyan annabawa. To saboda haka a babu wani abin mamaki, duk da dai an ce hadisin mun yi maganan yanayin isnadin matsayin hadisin a can baya, ba sai mun sake mun ta mun ci. To ko ba hadisin, ai Allah ya yi magana a wata aya da muka kawo, min ayati khalqu samawati wal ardi wa ma basa fihi ma min dabba wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadir. Daga ayoyin Allah akwai halittun samai da ƙasai da abin da ya tada tsakanin su min dabba na halitta. Muka ce ba dabbobi da kake zato ba. Muka ka aya cewar ai Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, babu wata dabba a bayan ƙasa duniyar mu face abincinta na wurin Allah. Nan kaga an yi all over, an haɗa da dabbobin da mutane, aka ce musu dabba.
Malam, saboda yanayin lokaci, tambaya guda biyu ne domin wayanda suka rubuta su ko su samu gamsuwa. Kamar yadda aka ce, duk da hadisin ko da ma da ifi ne ko da abin, amma scientifically kuma a Qur'ani Allah ya ce akwai ya gina, ya halicci wani sammai, kuma kowane akwai halittu a ciki. To da aka ce kamar Ibrahim ɗinku, kamar Muhammadun ku, kamar Isan ku, su ma irin ibadar namu suke ko a'a ya danganci wancan aya ne da ya ce kowane halitta da ka gani da Allah yi akwai irin bautan Allah da yake, amma sai dai ku ba za ku sani ba?
Shirin shi ne wa min kulli shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Komai na bautawa Allah, sai dai ku ba za ku fahimci yadda suke bautan ba. Ba kai ne director ba, ba kai kake ba da umarni ba, ba kai za ka ba da huwa, Allah ne. Saboda haka shi da ya halicce su, shi ya san irin tsarin su ya tsara wannan al'amura. Abubuwa ne ana ce mai abin da ya shafi gaibu, abubuwa ne suka shafi gaibi, wato abubuwa ne wanda imani ake so mutum ya yi da shi a zuciya. Kar ka zama pagan.
Ka ce ka gani zahiri.
Ka ce sai physically ka Yawwa, to imani ne. Idan ma kana haka, ya nuna cewa kana da ƙaramin ƙwaƙwalwa irin na kaza. Ka san kaza ta ka saba kan kuko ta, kana zuwa za ta sake dawo. So ana son ka zama very intelligent, ba ka zama mai ƙwaƙwalwa irin na kaza ba. Saboda haka abinda baka gane ba sai ka yi tambaya ne a kai ake so. To saboda haka wannan ba wani abin mamaki a ciki. A sai dai abin da zan ƙara bayani, kan nabi ukun aka ce fi arabin nan, fi arabi din akwai annabi a cikin ƙasan kan nabi kun kamar Annabi Muhammadu. A ƙa'ida na Larabci ana ce mai kafu tashbih. Kafu tashbih, wato wani abu ne wanda ya kama da wani abu.
Amma ba shi ba.
Yawwa, saboda haka irin kun san dole akwai shugabanci. Kana ina kudan zuma akwai sarauniya, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai leburori ma'aikata, akwai kuma dogare da suwaye, kuma kudan zuma fa.
Haka Qur'ani yayi bayani.
Haka. To saboda haka Duka al'umma akwai shugabanci. Sannan kuma Allah ya halicci mutane, ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutum da aljin sai don ya bauta mai. To tunda don ya bauta mai ne, duka halittar da aka yi a kenan akwai shugabanci, akwai jagoranci kuma na addini. Saboda haka kenan ashe idan har ya zama da cewar kuda, abin nan, kudan zuma, akwai sarauniya, akwai sojoji mayaka, in za a zo a kawo musu hari su ne za su je su kai farmaki. Yadda ka san country da sojoji, kowane ƙasa da 'yan sanda da waye, haka kudan zuma su, haka kuma sauran halittu haka suke. Suna da tsari. Saboda haka akwai tsari, tunda Allah ya duniya ya yi, akwai tsari, akwai shugabanci, akwai leadership tunda Allah ya duniya. To shugabancin nan dama ya shugabanci Allah asali ya na a ka'ida na addini, saboda ga abin da yake so, ga abin da baya so. A ƙa'ida na addini dama Allah akwai shugaba, kuma sannan akwai jagoranci.
Akramakallah, ana ta nuna mun cewa lokaci yayi. A shirin mu na gaba na ganin za mu dasa, za mu tashi ne a mu ji Allah ya nuna mana cewa dai, ko kuma in ce malamai suna faɗa cewa dukkanin halittun Allah da ya yi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine jagora. To za mu so mu ji har da wa'ancan alien din da wa'ancan da ake cewa irin annabin bana nan da kaza kaza, shin manzon Allah ne shine jagora? Kuma a nan an nuna mana cewa addini a gurin Allah shine addinin Musulunci. To mu sani wannan ayan ya shafe mu ne mu nan yan duniya earth, ko har da wasu yan duniyoyi gaba ɗaya? Malam, wannan tambaya ne da muke so an sa mana a shiri na gaba insha Allah rabbi. A madadin Huzaifa Salisu Umar nake cewa muna godiya da masu kallon mu a ko'ina a faɗin duniya. Mun gode ƙwarai. Muna ganin ainihin ana ta subscribing din Salinga channels a YouTube, kuma ana commenting, ana sharing videos din mu, ana liking. Gaskiya mun gode ƙwarai da gaske. A kasance tare da mu domin jin amsan wannan tambaya da muka yi malam a shiri na gaba. Assalamu alaikum.